Haka ramaka Allahu, waɗansu mutane in wani abu ya same su ko faɗuwa ko suka ji sun ce Shehu Tijani, Shehu Abdul Qadir, Shehu da Bello, ga Allah, za su kama sunan Allah, sai su kama waɗansu sunan waɗansu matattu.
Haka.
Sai na ji a'a, a telefon, a lantarki sai ya ga barayi sun zo ƙofar gidansa, sun kama yaransa masu gadi, suna neman su ɗaure. Maza sai ya fidda salula, sai ya buga wajen DPO, maza maza gudunmawa a kawo mini polisai, ga gida lamba kaza, layi kaza, ga barayi lamba kaza, a taimake ni, a taimake ni, a kawo gudunmawa. Sai ya sa a kuma maza maza sai DPO ya zuba masa yan sanda a cikin Land Rover ta bindigoginsu. Sai suka zo wuri suka ta waɗannan sun soma operation, za su karya gida. Sai suka sa harbi sama sama, pap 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 pap, sai barayin nan suka gudu. Wai Allah ne ya kori barayin ko yan sanda a muminanci, a musulunci?
A musulunci Allah ne.
Allah ne. Shi ko aka kira?
A'a.
Wa aka kira?
An kira 'yan sanda ka.
Wa na da sanda wannan aikin?
Allah ne.
Ya kira sarki a lokaci?
A'a.
Ya kira gwamna?
Babu.
Ya kira alkali?
Babu.
Ya kira liman? Don Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah ya kai, Allah ba zai kawo gudunmawa ba? To Allah an kira polis, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako ba?
Na'am.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. A wannan karo mun karkatar da akalanmu zuwa ga raddi ga wannan maganganu da suka fito daga bakin wannan tsoho wanda Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Waɗannan maganganu nashi suna cike da saɓa wa da'awar annabawa, suna cike da kira zuwa ga shirka. Waɗannan maganganun nashi ba komai suka kunsa ba, face ƙarfafa mutane akan kiran wani Allah lokacin da ake buƙatar taimakon Allah da agajin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wani mutumi shine mai gidan Yahaya ɗan Masussuka, kamar yadda shi Yahaya ɗan Masussuka yake faɗa yake maimaitawa. Ba a taɓa samun wani daga cikin su ya fito ya yi inkarin wannan magana ta Yahaya ɗan Masussuka ba da yake jingina kansa zuwa ga wannan tsoho. Magana ce akan cewa in an shiga cikin musiba, an shiga cikin bala'i, me yasa ake kiran sunayen wasu mutane ba Allah ba subhanahu wata'ala? Wannan tsoho a daidai lokacin da ake buƙatar ya janyo aya ya ƙarfafa amsar da zai bayar, sai ya shiga magana ta falsafa, ya shiga magana ta abin da yake ganin shine daidai, wanda ko shakka babu wannan amsa tashi cike take da falsafa. Ba ta wuce irin misalin da Yahudawa suka kafa, suka ce innamal bai'u mithlu riba, suka ce ai ciniki da riba kusan duk ɗaya ne, tunda dukkaninsu ana samun daɗi ne bisa uwar kuɗi. Wannan shine tsaf abin da shi wannan tsoho yayi wajen buga misali don ya rushe abin da ya tabbata daga da'awar annabawa. Za mu mika tambayoyi guda biyar zuwa ga wannan magana tashi, tunda magana ce ta falsafa, to za mu yi amfani da falsafa wajen jefa tambayoyi guda biyar bisa wannan amsa da ya bayar. Daga nan kuma sai mu yi ninkaya mu nuka mu shiga cikin Alkur'ani mai girma, waje menene Alkur'ani ya faɗa, wani tanadi Alkur'ani ya yi game da irin wannan batu. Abin da wannan mutum ya faɗa shine in an shiga cikin bala'i babu laifi a kira sunan wasu maimakon a kira sunan Ubangiji subhanahu wata'ala. Abin tambaya a nan shine, tambaya ta farko shine, shin idan su waɗannan mutane sun shiga cikin bala'i, su kuma wa suke kira? Waɗannan mutane da Shehu ya ce babu laifi a kira su in an shiga cikin bala'i, to su kuma idan sun shiga cikin bala'i sunan wa suke kira? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, kafin a haifi waɗannan mutane shin ana shiga cikin bala'i? Idan ana shiga cikin bala'i, to su wa ake kira a madadin a kira sunayen waɗannan mutane? Tambaya na uku shine, shin lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan an shiga bala'i wa ake kira? Idan ka ce annabi ake kira, to sai mu ce shi kuma manzon Allah din idan ya shiga cikin wani hali na buƙatar taimako wa yake kira subhanahu wa ta'ala? Ina dalilin cewa in an shiga cikin musiba sunayen waɗannan mutane za a kira maimakon a kira sunan Allah subhanahu wa ta'ala? Shin idan an san cewa ba su ne za su kawo agaji ba, to don me za a kiraye sunansu? Shi wanda ake sa ran zai kawo agaji ba shi da suna ne wanda ya kamata a kira shi da wannan suna? Ubangiji fa yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye waɗanda suke mafiya kyau, don haka in kun shiga cikin bala'i fad'uhu biha, ku kiraye shi da waɗannan sunaye, in ji Ubangiji subhanahu wataala.
Ba ku kiraye shi da sunayen shehunai ba, ku kiraye shi da waɗannan sunaye, fad'uhu biha, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Waɗannan su ne tambayoyi da za mu iya jefawa kafin mu shiga cikin saƙo na Alƙur'ani zuwa ga munin abin da wannan tsoho ya faɗa, mai gidan su Yahaya ɗan Masussuka. Ya tabbata cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa in an shiga cikin bala'i akwai masu kiran wani Allah, har Ubangiji ya jefa tuhuma da zargi zuwa gare su. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin suratul Isra, Allah ce: ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatah wa yakhafuna azaba. Ubangiji ce waɗannan da kuke kiran su koma bayan Allah, Ubangiji ce su ma yabtaguna ila rabbihim alwasila, suna neman tsani ne zuwa ga ubangijinsu ta hanyar ayyuka na gari. Allah ce ayyuhum aqrab, wane ne fi kusanci? Su suna kiran Allah ko kuma kuna kiran su, don haka wane ne fi kusanci zuwa ga Allah? Ubangiji ya ce suna tsoron azabarsa kuma suna kwaɗayin rahamarsa. Muna nuna mana cewa kiran wasu bayin Allah, ko da waɗannan Shehu Tijjani da Ibrahim Inyas sun zamanto mutanen kirki ne, matsayinsu bai kai a kiraye su ba. Domin Allah ya ce waɗannan da kuke kirayensu, Ubangiji ce su ma suna kiran Allah ne in sun shiga cikin bala'i. Ko dan me kuke kiran su maimakon ku yi abin da su ma suka yi? Idan fa ya tabbata cewa Shehu Tijjani da kuma Ibrahim Inyas mutanen kirki ne. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa innal ladina yad'una min dunillahi ibadun amsalukum, ko innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗannan fa da kuke kiran su kuma bayan Allah in kun shiga cikin musiba, bayi ne fa ire-iren ku. Shin suna iya amsa muku ne? Ba sa iya amsa muku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zargi mutane akan kiran wani ba shi ba idan an shiga cikin musiba. Mu'minai idan sun shiga cikin musiba, Allah kaɗai suke kira, domin wannan shine saƙo na Alƙur'ani mai girma. Ubangiji na cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Kada ka kirayi wani kuma bayan Allah wanda ba zai amfanar da kai komai ba, ba zai cutar da kai komai ba. Ubangiji ce fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. In ko ka aikata haka, to da yin haka kai ka zamanto daga cikin azzalimai, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato ka zamanto daga cikin azzalimai, ka zamanto daga cikin kafirai kenan, domin Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne azzalimai, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan Allah ce wa man adallu mimman yaɗu min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wane ne fa bacewa sama da wanda ya kira wani koma bayan Allah, wanda wannan wani ba zai iya amsa masa ba har zuwa tashin alkiyama? Ashe duk wanda ba shi ne zai amsa maka ba, to bai kamata ka kiraye shi ba. Wanda da kan Shehu ya faɗa a cikin wannan magana tashi cewa babu mai kawo agajin sai Allah. To tunda Allah shi ne mai kawo agaji, to ai yana da sunaye nashi shi ma wanda ya bada umarni cewa a kiraye shi da waɗannan sunaye. Me yasa aka kawar da sunayen Allah aka kawo sunayen wasu cikin bayin Allah a lokacin da ake buƙatar taimakon Allah ɗin, kuma an san waɗannan ba za su iya ba, domin su ɗin masu rauni ne, inji Ubangiji subhanahu wataala. Allah ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam a cikin rauni. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni cewa lallai a kiraye shi in an shiga cikin musiba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku kiraye ni zan amsa muku. A wani waje ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, wane ne ke amsa addu'ar matsatse idan ya kiraye shi? Shin ba Allah ne ke amsa addu'ar matsatse ba? Idan mutum ya shiga cikin matsuwa da tashin hankali, babu wanda ya kamata ya faɗo cikin zuciyarka face Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba waɗanda suke mumine ba, in ka ɗauko waɗanda suke mushrikai, su kansu in sun shiga cikin bala'i fa ba sa kiran gumakansu, ba sa kiran shehunansu, ba sa kiran waɗanda suke kiran su koma bayan Allah a lokacin da suke cikin halin nutsuwa. Amma idan sun shiga cikin bala'i, suna mantawa da dukkanin abin da suke bautawa koma bayan Allah. Allah kaɗai suke roƙo, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Allah ce wa iza massakum ad-durru fil bahri, wato idan wani abin cuta ya same ku a cikin teku, Allah ce dalla man tad'una illa iya. Dukkanin ababen da kuke kiran su, Allah ce suna bacewa, ajiye su kuke a gefe, illa iyahu, shi kadai kuke kira. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina. Idan wani igiyar ruwa ya zo ya lulluɓe su, kai ka ce wani gajimare ne, Allah ce da'u Allah, a lokacin Allah kadai za su kira, ba sa kiran wani koma bayan Allah. Wannan fa Ubangiji yana magana ne fa akan mushrikai tun na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya tabbatar cewa in sun shiga cikin musiba da bala'i, ba sa kiran sunan kowa sai Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan Allah ce qul ara'aytakum, qul ara'aytakum, ku bani labari. Ubangiji ya ce idza atakum in atakum azabullahi, idan azabar Allah ta zo da safiya ko da maraice, ko idan alkiyama ta zo, a ghairallahi tad'una in kuntum sadiqina, yanzu wani Allah kuke kira in kun kasance masu gaskiya? Allah ce bal, a'a, ba wani Allah suke kira ba, iyahu tad'una, shi kadai kuke kira, Ubangiji ya ce fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha wa tansawna ma tushrikuna. Sai Ubangiji ya yaye muku abin da kuke kiransa zuwa gare shi, sai ku manta da ababen da kuke haɗa su da Allah cikin bauta. Wannan ya nuna mana cewa mushrikai in sun shiga cikin bala'i ba sa kiran kowa sai Ubangiji. Wannan shine tsantsan tauhidi. Abin da yake kishiyantar wannan kuma shine tsantsan shirka, shine bautar wani ba Allah ba. In ka ɗauko annabawa wanda Ubangiji ya umarni cewa mu bi shiriyar su, dukkaninsu in sun shiga cikin bala'i, tare da girman su da darajar su, ba sa dogaro da sunayensu, suna dogaro ne da sunayen Allah. Su kira Allah da mafi soyuwar suna wajen Ubangiji subhanahu wataala, su yi tawassali da rububiyar Allah ko su yi tawassali da uluhiyar Ubangiji, su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, ga bukatunmu, Allah kai mana. Wannan fa shine halin mutanen kirki tun daga kan annabawa har salihan bayi. In an shiga cikin bala'i ba sa kiran kowa sai Ubangiji subhanahu wataala. Za mu dawo kan misalai da Shehu ya buga, ya ce me yasa in an shiga cikin bala'i kuke kiran 'yan sanda? To ai kiran ɗan sanda wannan ba shi da bambanci da abin da ya zo a cikin Suratul Qasas. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari yayin da Annabi Musa ya zo ya iske mutum biyu suna faɗa. Sai wannan da yake cikin ƙungiya ko yake cikin ɓangaren kabilar Annabi Musa ya nemi agaji, ya nemi taimako a wajen Annabi Musa. Annabi Musa kuma ya zo ya taimaka masa gwargwadon abin da Annabi Musa zai iya. Nan ba ana maganar wato kiran wani, ba ana maganar wato kiran wani ya zo da gudu ya agaza maka ba ne. Ana maganar kiran sunan wani fa, kiran sunan wani a lokacin da ake buƙatar a kira sunan Allah. Amma kiran wani ya zo ya agaza maka lokacin da wuta ta tashi a gidanka, lokacin da barayi suka kawo maka hari a gidanka, babu laifi kana da lambar waya ka kira makotanka, ka kira 'yan sanda, ka kira jami'an tsaro su zo, za su iya baka agaji gwargwadon abin da Allah ya kaddara za su iya baka. Amma a lokacin kaga ai ba zama za ka yi ka ce ya ku 'yan sanda, ya ku 'yan sanda ba. Sai da kai amfani da kiran waya ka kira su, kuma suka yi amfani da man fetur suka zuba a mota suka zo da nufin su kawo maka agaji. Shi ma din fa ba zai faru ba sai idan Allah ya so, domin ta iya yiwuwa kafin su zo 'yan fashi din sun yi fashin ko gobarar ta yi ta'adi gwargwadon abin da Allah ya kaddara. Ashe kaga ba zama za ka yi ka ce ya ku 'yan sanda, ka ɗaga hannu ka zauna akan dadduma kana ya ku 'yan sanda, ya ku 'yan sanda ba. Kaga dole ka yi amfani da kira, dan ka kira su ne su zo su taimaka maka bisa abin da Allah ya ba su iko suna iya yi. Shi ma din ba za su yi ba sai da izinin Allah subhanahu wataala. Amma da zaka zauna lokacin da gobara ta tashi ka ɗaga hannu kana cewa ya 'yan sanda, ya 'yan sanda, ya DPO na yankin mu, ya IG na 'yan sanda, ka kawo min agaji, ba tare da ka kira waya ba, haka kawai ka zauna ka ɗaga hannu, to sai mu ce wannan kiran 'yan sanda da kai ya zama to shirka, domin irin wannan kira ba a yi wa kowa sai Ubangiji subhanahu wataala. Haka masussuka, mai gidanka ga abin da ya tafka na shirka wanda ya dora ku akai na kiran wani Allah subhanahu wataala a lokacin da ake buƙatar taimako da agaji a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Haka dai ku sani, in an shiga musiba ba a kiran kowa sai Ubangiji. Amma kira na abin da mutum zai iya maka ya zo ya taimaka maka, wannan Qur'ani ya tabbatar. Amma kira na ka ɗaga hannu kana sa rai ko ka kira sunan wani kana sa rai da wannan kiran za ka samu taimako, da wannan ba a yi wa kowa, ba a kiran kowa a irin wannan kira sai Ubangiji subhanahu wataala. Ba za ka zauna kana kiran sunayen shehunnai ba, wanda suna in sun shiga cikin bala'i Allah suke kira, in sun shiga cikin bala'i Ubangiji suke kira. Annabawa in sun shiga cikin halin neman taimako Allah suke neman taimakonsa. Ba kiran sunayen su suke ba, a sunayen Allah da su ake neman taimako, domin Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafi kyau, ku kira shi da waɗannan sunaye. Babu inda Allah ce ku kiraye sunayen wasu shehunnai don na kawo muku agaji. Babu inda Allah ce ku kiraye sunayen wasu annabawa don na kawo muku agaji. Domin taimako ana samu ne daga wajen Allah, in kuma an bi hanyar neman taimakon Allah yana kawo taimako. Ubangiji ka taimaka mana mu rayu akan tauhidi, mu mutu akan tauhidi. Ya Ubangiji, ka tsamar da bayi da aka halakar da su wajen barin tauhidi aka ɗora su akan shirka. Ubangiji ka ji kan musulmai, Allah ka gafarta wa musulmai da suka mutu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, Allah ka ɗora mu akan gaskiya, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi. Tsakanin mu da ya haɗa masussuka, Allah muna roƙonka, duk wanda yake kan daidai, wanda yake kan shari'a, Ubangiji ka taimake shi, Allah ka agaje shi. Wanda yake kan bata, Ubangiji muna roƙonka ka dirkake shi, Allah ka kawo ƙarshen sa, Allah ka yi rugurugu da shi, Allah Ubangiji ka sanya shi ya zamanto aya ga mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.